Soja ne, basarake ne, ɗan siyasa ne. Shin ku biyo mu ku ga wane ne wannan babban bakon namu mai jibantar al'amuran jama'arsa. Shirin Idan Ka Ji Wane Ba Banza Ba yau ya yi katarin ziyartar abin alfaharinmu a arewacin Najeriya, wato ba kowa ba ne illa Retired Colonel Bala Mande.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An haife ni a garin Zurmi, cikin Zurmi Local Government, Zamfara State. Kuma a garin Zurmi nan na yi karatuna na farko, karatun Islamiyya da kuma karatu na zamani, wato at the primary school. Na yi karatu na primary school daga 1966 zuwa 1972. And bayan na gama, 1973 January na wuce Nigeria Military School Zaria, wato makarantar sojoji inda ake horar da ƙanƙanan yara, a koya masu aikin soja kuma a ba su ilimi na zamani. A cikin ikon Allah na yi wannan makarantar 73 kuma na gama ta 77, wato 1977. Ina gama wannan makaranta kuma sai na wuce Kaduna, wata babban makarantar hafsoshin soja inda ake koyar da yara su zama hafsoshin soja. Nan kuma na shige ta Disamba, muka yi reporting December 77, muka gama wannan training 1980, inda aka karrama ni da matsayin second lieutenant, wato mai anini guda. Alhaji Shehu Shagari lokacin shi ya zo yi wannan ƙaddamarwa. Bayan haka na yi aiki wajeje daban-daban. Na yi aiki a cikin gidan soja tun daga aka bani second lieutenant. To, kin san akwai wata magana da ake yi ana cewa soja ya zo, soja ya tafi, amma bariki na nan. To, haka ma zan kwatanta in ce soja suna zuwa suna tafiya, amma tarbiyyarsu tana nan. Tunda babu abin da zai canza irin abubuwan da ake koya musu da kuma irin yadda ake hukunci da kuma irin yadda ake bin ƙa'idoji. Babu abin da ya canza. Ƙa'idojin nan suna nan kuma wajibi ne a bi su. Hukuncin da aka saba wajibi ne a yi shi. Kuma horo da ake badawa, wato training, shi ma yana nan. Ba ni zaton za a samu wani babban canji a yanzu a bisa ga lokacin da na bar soja. Inda babu training, babu discipline zuwa yanzu, da abubuwan sun taɓarɓare. Mulkin soja lokacin da muka yi, ni dai ba abin da nake so shine in bar tarihi mai kyau. Na yi mulki a wata 9 a Nasarawa State. Kuma alhamdulillahi na zauna da mutanen nan lafiya, kuma na yi masu ayyuka wanda har gobe suna alfahari da shi. Ok, zan ci gaba da bayani akan mulkin soja da na farin kaya. Mulkin soja kana da isasshen power, amma duk da haka sai ka bi dokokin ƙasa da aka shimfiɗa, constitution da kuma wasu dokoki. Kana da masu taya ka aiki, su kwamishinoninka da wasu maƙarraban gwamnati wanda kake shawara da su. To, kuma lokacin mulkin siyasa akwai wa'annan, akwai maƙarraban gwamnati, sannan kuma akwai 'yan jam'iyya.
So mu lokacin ba mu da jam'iyya, daga mu sai wa'anda tare da mu. Amma yanzu akwai 'yan jam'iyya, jam'iyya sai ta tana da nata ra'ayi. Akwai 'yan majalisa kuma wanda ake cewa member State House of Assembly, su ma suna da abin da za su yi. Sannan akwai ma'aikatan ka, kwamishinoni da sauransu. So ita wani lokacin mulkin siyasa an fi buɗawa, mutane sun fi sa albarkacin bakinsu. Well, abubuwa da yawa da muka yi, amma abin da watakila za a ce babban achievement ɗina, wato lokacin da na shiga wannan ministry ta environment, su ma'aikatan ba su shiga cikin tsarin ma'aikatan gwamnati ba, ba a yi mainstreaming nasu ba a cikin civil service. Su mutane ne na FEPA, wata ƙungiya ne wadda aka jawo ta aka sata, amma ma'aikatan nasu ba su samu shiga cikin ma'aikatan gwamnati ba. Ana dai biyan su albashi a matsayin ƙungiya, amma sauran yadda ake wa sauran ma'aikata damar da suke samu, su ba su samu. So wannan na yi ƙoƙari iyayi na, na yi rubuce-rubuce, na iske Obasanjo, kuma na nuna mashi wa'annan mutanen tun da an riga an jawo su suna aikin nan kamar yadda kowa ke, ya kamata su ma sunayensu su shiga tsari na ma'aikatan gwamnati. Ya duba takarda ta, ya ce to in je in gyara in kawo. Kuma na kai, kuma ya sa hannu ya amince da ita. Mutanen nan duka aka sa su cikin ma'aikatan gwamnati. Sun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma har gobe suna magana akan wannan. Wanda abu ne sun daɗe shekara wa shekaru ba su samu ba, amma lokaci na an zo an samu. To, maganar kamfen shine jawo ra'ayin al'umma su yadda da abun da ka yi ko abun da za ka yi masu ko abun da ka masu alkawarin yi. Ita ƙarya ba ta ɗorewa. So muna dube da menene ra'ayin mutane, menene suke so a gwamnati, menene gwamnati ke iya yi. To wannan muka je muka iske su, muka gaya musu mun san ra'ayukansu, ga abin da suke so, ga abin da suke so. In Allah ya yarda da kaza da kaza, in kuka zaɓi 'Yar'adua ko Jonathan za a yi su ba da daɗewa ba. Amma kamar kaza da kaza sai an ɗan ɗauki lokaci, sai an yi haƙuri saboda abubuwan da yawa. To in ka gaya mutum gaskiya nan take ya sani, in ka gaya mai kuma rashin gaskiya kuma nan take ya sani. Zai amanna da kai bisa ga gaskiyar da ka gaya mashi, kuma zai ji ka ya tafiya ta idan ba gaskiya ka gaya mashi ba. Na yi takarar gwamna yanzu kamar shekara 20 da ta wuce, kuma mun taka rawar gani, duk kowa a Najeriya ya sani. To da yake mulki na Allah ne, shi ke badawa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Mun yi fafutukanmu, fafutukan nan da muka yi don saboda kawo ma al'ummar jihar Zamfara da ita jihar Zamfara ci gaba. To amma Allah ya fi mu sanin abin da daidai, bai babu mu muka haƙura muka ce komi na Allah ne. Na yi kuma 2007 kuma ban samu nasara ba. To bisa ga wannan sai na dangana, ban san abin da Allah yake nufi ba, wataƙila akwai abu a gaba wanda yake nufi. To sai na dangana, tunda akwai 'yan baya masu tasowa, kada in zo koyaushe a ce ni ne, to sai in ba wasu dama su ma su zo, wataƙila ta nan ne Allah zai kawo mana ijaba. To babban ƙalubale, manyan ƙalubale abu biyu ne. Akasarin 'yan siyasa ba su gaya wa mutane gaskiya. Na biyu, In ma sun kai ga mulkin, wato ta kansu suke yi, ba ta matsalolin al'umma ba da suke wakilta ko da suke mulki. Son kai ya yi yawa, ba abin ra'ayin al'umma, sai dai ra'ayin son kai. Su duk wanda ya je, me zai samu, yaya zai gina kansa, amma ba ya zai gina al'umma ba. Ƙalilan ne cikin 'yan siyasa suke da tunanin su gina al'umma ko su kyautata ma al'umma domin gaba ta yi kyau. Shawarar da zan ba irin waɗannan 'yan siyasa shine su gyara halayensu, su tsaya a kan gaskiya tsakaninsu da waɗanda suke wakilta, tsakaninsu da masu zaɓensu, tsakaninsu da talakawan jihohinsu ko kuma mazaɓunsu. Domin ita gaskiya in ka faɗe ta, ko ba a karɓe ta ba wannan lokacin, nan gaba kaɗan za a ce wane gaskiya ya faɗa. Da mun bi abin da ya faɗa, da ba haka ba. Akwai misalai da yawa a cikin ƙasar nan, kowa ya sani. Saboda haka 'yan siyasa, mu gyara halayenmu. Babu amfanin ka ruɗi mutane da ƙarya, kamar su alƙawura na ƙarya. Yanzu haka akwai 'yan siyasan da sun ruɗi mutane da alƙawura na ƙarya, sun zo su hau mulkin, yanzu ba su iya fuskantar su. Akwai wa'anda yanzu ga lokacin kamfen ya zo, za ki ga wasu ba su iya fita su je su fuskanci jama'a don ba abin da za su gaya musu. Sun masu ƙaryayyaki, alƙawura na ƙaryayyaki na yaudara, ba su masu komai ba, ba su damu da su ba. Mutanensu suna cikin wahala, suna cikin ƙaƙanikai. Kowa ya san abin da ake cikin ƙasar nan, musamman nan a arewacin Najeriya. To alhamdulillahi, komai na duniya tsari ne, yakan tafi daki-daki, wani bayan wani. Ni ɗin nan da nake magana, lokacin da ina a primary school kuma ina zuwa makarantar islamiyya, ina zuwa daji in yo kara na makarantar islamiyya. Dukkan mu mukan je mu yo wannan kara ɗin, mu ɗauro, mu kawo makarantar islamiyya mu aje domin da dare a hura wutan makaranta. Mun yi wannan bautar. Ita makarantar boko, da damana muna zuwa makarantar boko, muna 'yan ƙanƙana, mu je muna noma, muna gyara gonan makaranta. Duk mun yi wa'annan ayyuka. Mun wa malamanmu biyayya, mu je mu ɗebo masu ruwa, duk mun yi irin wannan ayyuka. Da muka je secondary school, kamar yadda na gaya muku, makarantar soja ce, akwai discipline, akwai seniority, akwai nuna maka baka isa ba. Duk mun sha wannan wahala. Cikin dare a tada mu, a yi muna gwale-gwale cikin da asuba, mu je mu ɗebo ma seniors ɗinmu ruwa, mu share filin da aka bamu, mu share, mu wanke bayi, mu yi komai, mu gyara kayanmu, mu gyara na shugabanninmu, mu wanke, mu gyara ɗaki, mu gyara komai. Mun yi bauta, mun wahala. Kuma bayan haka mu je makaranta, mu je a class, mu je mu yi karatun boko. Kuma da akwai ranar da aikin soja ne za mu je mu yi. Kowa ya san yadda aikin soja yake. Training ɗin akwai gwale-gwale da yawa, akwai wahala, waɗanda ba su da juriya suna gudu. Amma dai muka jure, muka tafi a haka. Duk inda na je, da koyon yaƙi cikin daji, mu kwana a wajen, ka kwana a rami, ka tona ramin kai, ba abun da ba mu yi. Gadi, na yi gadi a matsayina na soja. Na je na yi gadi cikin dare wajen yaƙi ko kuma a gari, ana koya muna, ana sa muna zuwa muna yin gadi. Ba abun da ba mu yi ba. Na je kuma training waje daban-daban a nan Najeriya, Jaji ne, Lagos ne, kuma da ƙasashen waje. Na je America, na je India, Duk wajen koyon aikin soja da karatu da neman ilimin soja. Kuma alhamdulillahi na samu ilimin nan, na yi amfani da shi, ina kan amfani da shi. To alhamdulillahi, duk abin da mutum ya sa kan shi ya ɗauke shi bilhaƙi da gaskiya. In ya tuna shi kan shi da ya zo ya zama mutum, ai da ko bai iya kansa komai, komai sai an yi mashi. Ana tattalin shi, ana tattalin shi har ya kai ga iya zama, har ya kai ga iya rarrafe, har ya kai ga iya tashi tsaye har yana takawa. To haka ma sana'a ko wace iri ce. Kar ka ga yau mutum ya zama babban ɗan kasuwa mai sana'a da kamfanunnuka, yaya ya fara? Ya fara kamar jaririn da bai iya kansa komai sai an yi mashi, har ya zo yana rarrafe. To kai ma sana'ar da kake ɗauka babu ƙaramar sana'a. Babu ƙaramar sana'a. Kowace sana'a da kake gani in ka duba za ka ga wani ya zama babban mutum ta kasuwanci saboda wannan sana'a ya fara. So saboda haka ina kira ga 'ya'yanmu matasa, duk sana'ar da mutum ya samu kansa yana ya riƙe ta da gaskiya, kuma in Allah ya taimake shi wannan sana'a zai zama abin alfahari, shi ma zai yi alfahari da wannan sana'a. Amma ana neman juriya da haƙuri. To abubuwan suna da ɗan dama, amma tun da kin ce ɗaya, aikina a gidan soja. Alhamdulillahi na yi training da dama kuma babu inda na samu naƙasu. Kuma a wajen rawan daji da muke yi na yi taka rawar gani har yau, wa'anda muka tafi wajen wata rawar daji da su a Kontagora, 1998 ne, suna alfahari da wannan da irin rawar da na taka da manya-manya na da wa'anda kamar sa'ata da kuma wa'anda ke ƙarƙashina. Wannan rawar da na taka ya zama abin alfahari, an ta magana a kan shi kuma wannan kowace na tuna ina murna, ina jin daɗi. Well, ban iya tuna wannan. Sai dai kawai abu guda ne, lokacin da aka zo bayan mun gama, bayan dimokuraɗiyya ta zo da aka sauke mu daga aiki. Ban ji daɗin wannan ba saboda ni na sa ran in Allah ya yarda zan ci gaba da aikina na soja har in kai matsayin babban hafsan sojojin Najeriya. To da yake Allah bai ƙaddara ba, sai na rungumi ƙaddara Allah, na yi tawakkali. Na yi aiki da mutane da dama, kuma duka kowane na yi aiki da shi manya-manyan mutane ina dubin irin zurfin iliminsu da kuma zurfin ƙwarewarsu na aikin namu. Akwai da dama da ina koyi da su, kuma suka bani sha'awa, suka birge ni yadda suke da ƙwarewa da kuma yadda suke tafiyar da harkar aiki. Amma tun da kin ce mutum guda, akwai General Abdullahi Sarki Mukhtar. GOC na ne lokacin da ina Wandib Kaduna. Mutum ne gaskiya mai zurfin ilimi, mai ƙwarewa, kuma yadda yake tafiyar da al'amuran aikin shi na lokacin yana GOC, na koyi abubuwa da yawa daga gare shi.
Well, abinci, kowane abinci ya zo man ina iya ci. Amma abincin da wanda da kyar nake missing ɗin shi shine tuwo da miyar kuka. To alhamdulillah, na farko dai ban karɓi sarautar Ciroma ba sai bayan na gama aikin soja. Na biyu, kina jin ana cewa Ciroma shugaban 'yan sarki. Ba a Ciroma sai ɗan sarki. Ni jinin sarautar Zurmi ne, shi ya sa aka bani wannan sarauta ta Ciroma. Siyasa kuma abu ne da za ka shiga don ka wa al'ummarka aiki, ka haɗa kai da sauran 'yan uwanka ku yi aiki don al'ummarku ta ƙaru. To ina da sha'awar wace hanya zan bi kuma al'umma su ƙaru. Shi ya sa na shiga siyasa domin in haɗa kai da sauran 'yan uwana mu yi ma al'ummarmu aiki. Well, rayuwa ta aikin soja, musamman har in ka bar base ɗinka, ka bar barikinka, ka yi tafiya wata ƙasa don ka tabbatar da ka ba da taka gudunmuwa don a samu zama lafiya. To kenan ƙasan nan babu zama lafiya. Kenan ana cikin harkar yaƙi. To duk inda ake yaƙi kuka je ku ba da naku gudunmuwa don a yi sasanci a zauna lafiya, to akwai haɗari. Mun fuskanci ƙalubale. Alhamdulillah, mun da ina matashin soja mai anini ɗaya na je Lebanon wajen mu ba da namu taimako a zauna lafiya tsakanin Lebanon da Isra'ila. Ni ina bakin border Isra'ila. So mun fuskanci ƙalubale a cikin wannan aiki, amma dai alhamdulillahi mun dawo lafiya. Sojan da ke ƙarƙashina babu soja da aka rasa rayuwar shi ko ɗaya. Na je kuma Rwanda, shi ma wajen ba da irin wannan gudunmuwa. Kuma na je na yi aikin nan da ni da sauran 'yan uwana 'yan Najeriya, mun yi mun gama. 'Yan ƙasa daban-daban sukan je su ba da nasu taimako. Kuma wani lokaci akan ɗauko da ɗan wannan ƙasa da ɗan wannan ƙasa da ɗan wannan ƙasa a haɗa. Lokacin da muka je Rwanda, akwai a team ɗinmu, akwai ni ɗan Najeriya, akwai wani ɗan Australia, akwai wani daga Mali, akwai wani daga Senegal, akwai wani daga Ghana. Haka aka haɗa mu, mu muna aiki tare. So ba wai da 'yan ƙasarka kawai za ka yi aiki ba. Za a haɗa ka da wasu 'yan wasu ƙasashe kuma za su koya daga gare ka, kai ma za ka koya daga gare su.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun ƙaru da tattaunawar da muka yi da babban baƙonmu, wato MFR retired Colonel Bala Mande, da fatan ya zama izina ga 'yan baya domin ku tashi tsaye 'yan arewa, ku san cewa waɗannan manyan namu da kuke gani sun yi gwagwarmaya kala-kala. Wannan ya zama ƙalubale a gare ku matasanmu. A madadin babban baƙonmu MFR retired Bala Mande, muna miƙa godiyanmu gare shi da iyalan gidansa da kuma wanda suka taimaka shirin In Ka Ji Wane 'yan Hausa ku ƙara samun a shirin nan ya kammalu. Ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa salamu alaikum wa rahmatullah, sai wani makon idan Allah ya kai mu domin ku ga wani bakon Za mu sake kawo muku.